Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayar da umarnin gudanar da bincike don gano haramtattun makarantun gaba da sakandare waɗanda aka buɗe su ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnatin jihar Kano ta ce babu gudu babu ja da baya dangane da sabuwar dokar yin ɓatanci bayan hukuncin kotun ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya bayar da kyautar naira 50,000 50,000 ga kowanne matafiyi da suka jikkata a harin bom a jihar. Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya ce babu wani dalili da zai sanya 'yan Najeriya su zauna a cikin talauci duba da arzikin da Allah ya yi wa ƙasar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Lahadi 15 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumomin gwamnati da su yi bincike akan haramtattun makarantun gaba da sakandare waɗanda ke wato aka buɗe su ba bisa ƙa'ida ba domin tabbatar da an kulle su baki ɗaya. Shugaban ya yi umarnin ne ga hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa NUC da hukumar kula da makarantun fasaha ta NBTE da kuma sauran hukumomi masu ruwa da tsaki a ɓangaren. Ya kuma umarce su da su tabbatar da an dakatar da ayyukan makarantun bogi na dindindin domin kiyaye ɓangaren ilimi na wato da nagartarsa daga hannun gurɓatattun makarantun. Tinubu, a ƙoƙarin tabbatar da yunƙurin gwamnatinsa na inganta ɓangaren ilimi, ya yi gargaɗin cewa dole ne a tabbatar da cewa an inganta ɓangaren ilimi a ƙasar nan bai gurɓata ba. Shugaban ya yi wannan umarnin ne a jiya Asabar a wajen taron yaye ɗalibai karo na 14 na jami'ar karatu daga gida na ta NUN a Abuja. Shugaban, wanda ya samu wakilcin babbar daraktar a ɓangaren ilimin jami'o'i Hajiya Rakiya Gambo Iliyasu, ya buƙaci jami'o'in da su bijiro da sabbin ƙirƙire-ƙirƙire don tabbatar da cewa an daƙile wato don tabbatar da cewa ɗaliban da ake yayewa sun zama nagartattu. Ya kuma ƙara da cewa yanzu a matakin ƙasashen duniya an mayar da tattalin arziki zuwa kan tsarin ilimi, kuma bai kamata a bar Najeriya a baya ba. Ya kuma jaddada buƙatar ganin an dakatar da yawaitar jami'o'i na bogi da kuma sauran makarantun gaba da sakandare a faɗin ƙasar nan. A nan kuma gwamnatin jihar Kano ta kare ƙudurin dokar yin ɓatanci da aiwatar da wato da aka aiwatar dangane da hukuncin da kotun ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta yi, inda ta tabbatar da cewa ƙudurin tsarin mulkin Najeriya ya ba ta damar tsaftace ayyukan addini a iya wato huruminta. Hukuncin kotun ƙasashen yammacin Afirka dai ya bayyana dokar ɓatanci a matsayin bata dace ba, ta kuma yi karo da gwadaben haƙƙoƙin ɗan adam a duniya. Sai dai a cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Ibrahim Abdullahi Waiya ya fitar a yau Lahadi, ya ce babu gudu babu ja da baya, don kuwa gwamnati na da hurumin kiyaye tare da tabbatar da darajar al'ummarta ta musulmi waɗanda su ne mafi rinjaye. Ya ce duk wani matsin lamba daga waje ba za ta sa gwiwarta ta yi sanyi ba, aikinsu ne wato ɗabbaƙa darajar al'ummarsu wacce ta ta'allaka da addini da kuma kyautata ɗabi'u, daga cewa suna girmama dokokin ƙasashen duniya, amma ƙudurin al'ummarsu shine mafi a'ala. Waiya ya ƙara da cewa gwamnatin Kano na cikin tsarin tafiyar da mulkin tarayyar Najeriya, kuma an baiwa jihohi ikon yin dokokin da za su kiyaye da kuma da suka dace da yanayin zamantakewa da kyawawan ɗabi'u da kuma addini da al'ummominsu. A ƙarshe ya bayyana cewa suna matuƙar girmama umarnin kotu, sai dai kuma dole ne dokokin jihar Kano Su yi daidai da tsarin zamantakewa da addininsu, wato da al'ummarsu. A nan kuma gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya tabbatar da mutuwar mutane takwas bayan tashin wani bom da ake zargi mayaƙan Boko Haram ne suka dasa shi akan hanyar Maiduguri zuwa Damboa a jihar. Lamarin ya faru ne a jiya Asabar kuma ya yi sanadiyyar jikkatar wasu da dama. A yayin wata ziyara da gwamna Zulum ya kai wa waɗanda suka jikkata a babban asibitin garin Maiduguri, ya bayar da umarnin yi musu maganin kyauta. Sannan gwamnan ya kuma baiwa kowanne guda daga cikinsu kyautar ₦50,000. A cewar gwamna Zulum, tashin bam ɗin da aka samu a kan hanyar hakan ba zai sanya a sake rufe hanyar ta Maiduguri zuwa Damboa ba. Idan ba a manta ba, a baya rundunar sojin ƙasar nan ta rufe hanyar bisa matsalar rashin tsaro da ake faruwa wato da ke faruwa a yankin, inda kuma daga bisani gwamnan jihar ya bayar da umarnin sake buɗe ta, yayin da jami'an tsaro ke yi wa matafiya rakiya da waɗanda ke bin hanyar. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labaran shirye da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku. Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya bayyana cewa duba da irin tarin tattalin arziki da Allah ya yi wa ƙasar nan, babu wani dalili da zai sanya 'yan ƙasar su dinga rayuwa a cikin talauci. Ya ce Allah ya baiwa ƙasar tarin albarkatun ƙasa, sai dai ana fama sakamakon rashin tafiyar da tattalin wato arzikin yadda ya kamata. Obasanjo ya yi waɗannan kalamai ne a wajen wata liyafar cin abinci a ƙarshen makon nan, wacce gwamnan jihar Abia wato gwamnatin jihar Abia ta shirya domin karrama shi a gidan gwamnatin jihar da ke garin wato da ke birnin Umuahia. Ya kuma ƙara da cewa idan har an gaza tafiyar da arzikin da Allah ya yi wa ƙasar nan, to babu ababen zargi face al'ummar ƙasar da suka gaza yin abin da ya dace. Ya ƙara da cewa idan za a samu gwamnoni a jihohi 18 su yi abin da ya kamata wajen sauke nauyin da ake kansu, to za a gina da kuma bunƙasa ƙasar nan. Tsohon shugaban ƙasar ya kuma yabawa da ƙoƙarin gwamnatin wato gwamnan jihar ta Abia Alex Otti na kawo ci gaban jihar.
Sakamakon yabawa da ƙoƙarinsa da yake yi wa al'ummar jihar. Obasanjo ya ce babbar damuwar yanzu ita ce 'yan Najeriya su kasance a cikin jin daɗi da walwala daga kyawawan shugabanni, ba wai a dinga wato gaishe shi ko girmama shi ba. A nan kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa dukkan dunƙulewa waje guda da jam'iyyun adawa a ƙasar nan za su yi, hakan ba zai sanya jam'iyyar APC ta gaza samun nasara a zaɓen 2027 da ke tafe ba. Shugaban jam'iyyar ya bayyana hakan ne a jiya Asabar a jihar Kaduna a lokacin da ya jagoranci shugabannin jam'iyyar ta APC wajen kaiwa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ziyara a gidansa da ke jihar Kaduna. Ganduje ya ce dukkan wata haɗaka da jam'iyyun ƙasar nan za su yi, hakan ba zai yi tasiri ba akan jam'iyyar APC. Shugaban ya ƙara da cewa ziyarar da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da wasu tsofaffin gwamnonin ƙasar nan suka kai wa Buhari bata tayar da hankalin jam'iyyar ba, duba da cewa suna son ƙulla wata alaƙa wadda ko kaɗan ba za ta taɓa yin tasiri ba. Har ila yau Ganduje ya ƙara da cewa sun shirya tsaf tare da yadda za su ɓullo wa lamarin, inda ya ce ba zai ce komai ba akan abin da za su yi. Ganduje ya bayyana cewa a halin yanzu jihohi 21 na ƙasar nan na ƙarƙashin mulkin APC, yana mai cewa har yanzu jam'iyyar na kallon ƙarin wasu jihohin, inda ya ce ko wasu gwamnonin jihohin da ba na APC ba, wato ba APC ba ce take mulkar su, su dawo jam'iyyar ta APC, ko kuma jihohin su dawo ƙarƙashin ikon APC ta hanyar gudanar da zaɓuka. Sannan Ganduje ya bayyana cewa ziyarar tsohon shugaban wato sun kai wa tsohon shugaban ziyara ne domin bayyana masa irin nasarorin da kuma ci gaban da jam'iyyar APC ta samu tun bayan barin sa kan karagar mulkin ƙasar, tare kuma da tabbatar masa da ƙudurin su na ci gaba da ayyukan don ganin jam'iyyar ta ci gaba da samun nasara. Ganduje ya ƙara cewa za kuma su dinga sanar da Buhari irin halin da jam'iyyar ke ciki. Rundunar 'yan sandan jihar Delta ta bayyana cewa ta hallaka mutane huɗu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne da suka addabi yankunan Ogwashi Uku da kuma Ubulu Uku. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar SP Bright Edafe ya bayyana hakan a jiya Asabar a garin Asaba, babban birnin jihar. Edafe ya ce biyo bayan sace wani likita ne a yankin Isele Uku a watan Afrilun da muke ciki, kuma ba a sake bashi wato ba a sake shi ba sai da aka biya diyyar naira miliyan 15 tare da direbansa. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Olufemi Obinwanda ya umarci jami'ai na musamman da su gudanar da bincike domin tabbatar da an kamo waɗanda ake zargi da kuma hukunta su. Biyo bayan umarnin nasa ne kuma jami'an suka aiwatar da sumame a ranar Juma'a tare da kama wani mai suna Abubakar Usman, wanda ake zargi shine jagoran masu aikata laifin. Ana zargin su ne dai da hannu wajen yin garkuwa da wasu manyan mutane da sauran al'umma a yankin na Ogwashi Uku, Busu da Ubulu. Edafe ya ce sumamen nasu ya yi nasarar kama wasu masu laifi a maɓoyarsu a ranar Juma'a da ke dajin kan babbar hanyar Asaba zuwa Aba. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ya ƙara da cewa an garzaya da waɗanda suka samu ciwo zuwa asibiti kafin daga bisani aka tabbatar da mutuwarsu baki ɗaya. Ya kuma ƙara da cewa rundunar ta samu nasarar gano kayayyakin da suka haɗa da bindigar ƙirar AK-47 guda uku da kuma abubuwan fashewa guda 90. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya dafa wajen ganin labaran ya zo gare ku Mansur Umar. Ni Khadija Ahmad tare da na karanto nake cewa ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare don jin sabbin wasu labaran.